Yusuf. To ta yi wasu ba su san farin da aka yi wa mutanen Annabi Yusuf ba, sai ka karanta me tarihin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf mun san tarihinsa tun daga farko har zuwa lokacin da aka kai shi kurkuku. To sarki ya yi mafarki bayan Yusuf yana kurkuku cewa ya ga shanu guda bakwai manya-manya suna ainihin cin wasu ramammu guda bakwai. Sannan ya ga hatsi zangarniya guda bakwai masu kyau da kuma wasu guda bakwai munana. To sai sarki ya nemi fassara, ya tara malaman fassara, sai suka ce ahgasul ahlam, ai wannan shirmen mafarki ne, bai da wata ma'ana. To shi Yusuf lokacin da yake kurkuku akwai yara guda biyu wanda sun yi laifi a gidan sarki, an kai su kurkuku, sai Allah ya haɗa su da Yusuf a kurkuku. Suka zauna da shi, suka fahimci Yusuf yana da baiwa, yana kuma fassarar mafarki. Don haka da ɗaya ya ji wannan mafarkin, tun da dama sun yi mafarki, sai Annabi Yusuf ya ce musu ɗayansu zai fito, amma ɗaya za a kashe shi. To sai ya ce wanda zai fito ɗin idan ya samu ya fito, to ya ɗan ambace shi a wajen sarki, ko Allah zai sa a tuna an ajiye wani mutum a kurkuku an manta da shi. Ashe ba yau aka fara ajiye mutane a kurkuku a manta da su ba. Ko ba haka ba ne? To sai da ya je sai ya manta bai ambaci Yusuf ba, sai da maganan mafarki ya zo. Da aka kasa fassarawa sai ya ce shi zai fassara amma a bashi lokaci, sai ya koma kurkuku ya je ya samu Annabi Yusuf. To shine Annabi Yusuf ya fassara mishi fassaran mafarkin cewa za a yi damina mai kyau na shekara 7. Za ka su yi shuka, duk shukan da suka yi to kar su cire abincin a cikin zangarniyar, iya wanda za su ci za su cire, su dinga tattala shi suna adana shi. Bayan wa'annan shekaru 7 za a yi shekaru 7 na wahala, na fari, na rashin abinci. To Annabi Yusuf ya fassara. To shine nan kun ji aka ce lokacin da Ƙuraishawa suka tsananta saɓa wa annabi da yin shirka, sai annabi ya musu addu'a Allah ya kawo musu fari irin farin da ya yi wa, Allah ya kawo musu fari irin farin da aka yi wa mutanen Annabi Yusuf. A nan in zalunci ya yi zalunci, shirka ta yi shirka, ya halatta a yi wa mutane mummunan addu'a ko bai halatta ba? Ha, ku ansa mana, ya halatta ko bai halatta ba? Ha, kun san akwai malaman da in an ce sun ji kayi wa wani mummunan addu'a, ce ai ba haka ba, ka yi addu'an Allah ya shiryar da shi. In kai addu'a mummunan addu'a iya lalace, ai abun zai kara shafan ka ne. Ai ba addu'ar lalace ya ƙara lalace za ka masa ba, addu'an ya halakar da shege za ka yi don ka huta. Eh, annabi ya ce in an ɗauki gawa, in mutu ya mutu, ku yi marmaza ku kai shi makabarta. Idan masharranci ne, ku yi marmaza ku huta, ku rabu da sharrinsa, ku kai shi ku huta. Idan mai alheri ne, ku yi marmaza ku kai shi ya haɗu da alherinsa, kar ku jinkirta masa haɗuwa da alheri. In kuma ba na alheri ba ne, ku kuma ku yi marmaza ku rabu da shi. Eh, to ba za ka masa mummunar addu'a ba? Eh, in mutum ya maka alheri, in ka je da daddare kai sallah, a cikin sujjada ka masa addu'an alheri. In mutum ya maka sharri, ka je cikin dare ka yi sujjada ka masa baƙar addu'a, ya halatta. A to kai ka fi annabi tausayi ne ko ka fi annabi imani? Kun ji irin addu'an da ya musu ba, ya ce Allah ya musu fari irin na farin mutanen Annabi Yusuf. Fa asabahum qatun, da annabi ya wannan addu'a sai ainihin fari ya same su, wa jahadun, da yunwa. Tunda akwai fari ba noma, ai kaga dole yunwa ta zo. In ba abinci, ba ruwan sama, ba noman rani, ba na damina, kun ga dole yunwa ta zo. To kun ga makiyan mu shegu ne sosai, ko ba haka ba? Sun san in ba ka noma to sai dai a juya ka.
Daka duk wata hanya da za a hana mu noma a arewa sai aka hana mu. Dama abin da muka dogara da shi shine kiwo da noma. Tun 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 Usman Dan Fodiyo, muna da wani karatu daga Usman Dan Fodiyo, karin magana ce a Fulatanci, yana cewa "Jange ndeme ndure." Shine duk tushen arzikin duk duniya, jange ndeme ndure. Me shi? Ku yi karatu, kaga ilimi, ko Annabi da me aka fara mishi? Iqra bismi rabbikal ladzi. Dan Fodiyo da yake ƙwararren malami ne, malamin kowa da kowa, ba malamin Fulani ba. Kun san masharrata suna cewa ai jihadin Fulani yayi, ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Ya tabbatar da addinin Musulunci ne. A cikin ɗalibansa babu ƙabilan da babu. Akwai Yarbawa, akwai Bari-bari, akwai Fulani, akwai mutanen Niger, babu wanda babu. Amma yanzu kawai don a ɗora mana sharri, wai ana danganta shi wai da Fulani kaɗai, don dai wai a haɗa rikicin da za a hana ku zama lafiya. Ku yi karatu, ku yi noma, ku yi kiwo. Yanzu kuma in kun duba za ku ga kusan duniya ta fara juyawa haka. Yanzu kana bin social media za ka ga masu kiwon kaji sun yawaita a ƙasashen waje. Wani ka ga kajinsa kai an baka sai ka ce sun ishe ka har ka mutu. Ko ba haka ba? To yanzu kun ga harkar kiwo, sai aka yi ƙoƙari aka hana mu neman ilimi ta hanyar turawa ana sace yaranmu da gangan a makaranta don a ji tsoron kai yara su yi karatu. Da gangan duk ake wayannan abubuwan. Wa yake yi, wa yake yi, wallahu alamu, amma babu wani a duniya da zai ce mana wai wannan abu wai babu ganganci a cikin, mu yarda. Ko ba mu san wanda ya ba dai, mu a iya ilimin mu akwai wanda yake da hannu a ciki. Saboda haka kaga an hana mu ilimi. Sai kuma aka bi aka sa aka kirkiro bandit, kaga aka hana mu ne kiwo, aka hana mu kasuwanci, tunda hanyar kasuwancin ka tashi hanyar kasuwa in an tare ku a hanya za a kama ku a nemi fansa. In za ka tafi ma in kana tsoron hanyar, an yi inda hanyoyin da ba a bi. Haka ne ko ba haka ba? Ba a bi. To ba kiwo, babu noman. An kai a media za ka ga ana cewa akwai wuraren da 'yan bandit sun sa tara, sai ka biya sannan ka yi noman gonanka mallakarka, ko kuma in ka yi noman sai ka biya su tara sannan ka yi girbi. To ba an hana ka ba kenan? To wannan abubuwa uku su ne arziki. To sai aka ga a arewa muna da su. To sai aka kirkiro wayannan bala'o'in. Ɗazu nake kallo, ina ji a Facebook ne na gani, aka nuno wani babban mutum a cikin me, a cikin jihar shi, wanda yana cikin manya a jihar shi, kuma a jihar shi aka fi ɓarna na kama mutane, har da yara da aka kama a makaranta a jihar shi an kama yara. Amma sai gashi ya halarci graduation na ƴar shi a Ingila, a London. Sun yi hoto ya riƙe ta haka, ta je ta yi karatu, amma nan an hana 'ya'yan mutane karatu, amma shi ba zai iya yin magana ko makamantansu ba. Kuma ɗan jihar ne, kuma ya kai matsayin da zai ce a hana ɗin misali. Ko mun fahimta? To don haka lokaci ya yi da za mu ma duk wani azzalumi baƙar addu'a. Dama ina son in zo wannan gaɓan ne domin kar in faɗa wani ya ce to me dalili? To kai ma ga littafin a gabanka, ga hadisin a gabanka, me yasa Annabi ya musu wannan addu'a? Ai ya fahimci in ba an azabtar da su ba ne, to ba za a zauna lafiya a bauta wa Allah ba. Saboda haka ya musu addu'a, Allah ya kawo musu fari, sai fari ya zo, yunwa ta same su, hatta akalul izama, har suka ainihin kama cin ainihin kashi. In mutum ya samu kashi ya yi ta guguwa yana ƙoƙarin fasa, ya ɗan tauna da ya ji ya ɗan haɗiye, ya ɗan ji dai dama dama. Faja'ala rajulu yanzuru ila sama'i, har ya kasance mutum zai kalli sama, fayara ma bainahu wa bainaha ka hay'atid dukhan minal ja'di.
Har ya kasance mutum in ya ɗaga kai ya kalli sama, ba abin da yake gani sai hayaƙi, sai ga saman kamar hayaƙi ne, babu hayaƙi fa, sabon yunwa ta sa ganin sama yana ganin dishi-dishi, baya gani sosai, yana ganin kamar hayaƙi a sama. Saboda me? Minal ja'adi, saboda tsananin yunwa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayan, fartakib yawma tati sama'u bi dukhanin mubin yakhsha nasa hadha azabun alim. Allah ce fartakib, ku zauna ku saurari, yawma tati sama'u bi dukhanin, ranan da sama za ta zo da hayaki, mubin, wanda yake a bayyane, hayaki bayyananne, yakhsha nasa, wannan hayakin yana lulluɓe mutane, haza azabun alim. Allah ce wannan yana daga cikin azaba mai raɗaɗi. Za ka ga ayan ta ce fartake, sai wasu su ɗauka cewa kaman azaba ne na ranar ƙiyama. Amma malamai suka ce a wannan lokaci da annabi ya yi wannan addu'ar, Allah ya karɓa ya ɗora musu fari, to a lokacin ne wannan azaban ta zo musu. Kenan wannan ayan fartake, ku jira lokacin da sama za ta zo da hayaƙi, kenan kafin faruwan abin ake musu ishara, to amma lokacin yayi. To da suka ga wannan azaban, sai suka ce rabbana kshif annal azaba inna mu'minun. Sai suka ce ya Allah, babu shi a cikin naku ƙarshen ayoyin ne. Yace Allah, suka ce ya Allah, ka yaye mana wannan azaban, in har ka yaye mana, inna muminun, wallahi za mu yi imani. Don inna kan harafi ne na taukidi da rantsuwa, ko duk da inna ɗin ya zo na damiri ne, cewa tuna tabbatar da za su yi imani idan Allah ya yaye musu azaba. Sai Allah ce anna lahum dhikra, ta yaya za su wa'azantu? Ai sun riga sun yi nisa da shirka, ba za su wa'azantu ba. Wa kad ja'ahum rasulun mubin, alhalin manzo ya zo musu bayyananne, summa tawallau, duk da haka manzon nan ya musu wa'azi ba su wa'azantu ba, suka juya har suka kai manzon nan ya yi musu bakar addu'a, ta ina za su shiryu? Wa qalu mu'allamun majnun, manzon da aka turo musu din suka ce wannan mai koyarwan mahaukaci ne. Manzo fa ake danganta shi wanda Allah ya yarda da shi daga saman bakwai yake masa wahayi, kuma shi suke danganta shi da hauka. Yake to mutanen da Allah ya turo musu sako kuma ya zaɓi mafificin a cikin halittunsa, malamai suka ce ba a cikin mutane ba, a duk halittun da Allah ya bai taɓa yin irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, duk halittu. Amma ne, amma suka danganta shi da hauka. To mutanen da suka yi wannan, ta yaya za su wa'azantu? Yace inna kashiful azaba qalilan, Allah ce za mu yaye muku azaban nan ɗan kaɗan, innakum aidun, to za ku koma ga wannan shirka naku. An gane ai? Allah ce ko da za mu yaye muku ɗan kaɗan ma ba duka ba, ƙarya kuke, ba za ku yi imani ba, za ku koma kan kafircinku. Allah ya riga ya san su. Allah ce yawma nabtishu baɗashatal kubra inna muntakimun. Allah ce ranan da za mu musu kamo kamo mai girma, to a wannan rana za mu musu kamo na azabar ramuwa, wato za mu musu azaba irin na ramako. To kun ji yanda Allah ya yi da su. Sai Allah manzo Allah ce faqila lahu, sai aka ce mishi ya Rasulullah, ya manzo Allah, istasqillaha li mudarin, ya manzo Allah muna roƙonka ka roƙi Allah ya ainihin shayar da mudarawa, wato ya kawo musu ruwan sama, saboda wahala da azaba ta yi yawa. Fa innaha kad halakat, Cewa ƙabilan Mudar lalle ta halaka saboda wannan addu'a da aka yi na rashin ruwa, yunwa da bala'i ya yawa. Ya manzo Allah, ka musu addu'a Allah ya yaye. Qala limudaran limudar, annabi ce a yi addu'a ma Mudarawa Allah ya yaye musu. Innaka lajari'un, sai ce ma mai maganan, kai, lalle kana da ƙoƙari, har kana da tunanin a zo, har kana ma iya faɗi a musu addu'an sauƙi. An gane ai, wato kana da ƙoƙari, kana kallon mutanen da suke tsananin saɓa wa Allah, shirkan da suke yi, amma duk da haka kana da ƙarfin halin da zaka zo ka ce a musu addu'a. Fastasqa lahum, sai annabi ya nemi Allah ya shayar da su. Fasu babar ramuwa za a musu da kuka yi kaza a duniya. Allah ce ba abin da ya tsana baya so kaman a masa shirka. Kun yi shirka, kun roƙa, ya yafe muku, kuka sake shirka, to yau kuwa zai rama abin da kuka mishi. Ku ji abin da ya ji. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da ƙarƙashin wannan hadisin, ku auna matsalar da suke ciki da mu matsalar mu. Annabi ya yi fama da kafirai, ya yi fama da mai munafukai. To mu yau matsalar ma kaman tafi haka. Yau ku duba a cikin mu ahli sunna yanzu malamai, matsalar mu tsakanin malamai kaɗai ta ishe mu, ita kaɗai ta ishe mu. Hasali wani lokaci zaka ga kaman malaman ko son zuciya ko kuma ba su karanci ma tarihin malaman musulunci ba. Wato ya kamata malamai su gane babu wani lokaci da aka taɓa yi aka yi ittifaki akan wata fatawa, a ce malamai sun yi ittifaki akan fatawa kaza. Tun daga sahabbai suna da saɓanin fatawowi, haka tabi'ai suna da saɓanin fatawowi, su Imamu Malik, su Shafi'i, su Abu Hanifa duk suna saɓanin fatawowi da malaman zamaninsu. To amma meye matsala? A ƙa'ida a cikin ahli sunna, idan kana saɓanin fatawa akan matsala da wani malami wanda yake na zamaninka, wannan fa baya nuna cewa wannan malamin mutumin banza ne, baya kuma nuna cewa kai mutumin banza ne. Ina magana a cikin mu ahli sunna fa, ku ajiye yan bidiya a gefe da sauran tarkace. Ina magana akan mu tukuna kafin in je kansu. A tsakanin ahli sunna, in dai malami mai karantarwa yana da aƙida ta ahli sunna ta Qur'ani da hadisi bisa fassarar magabata, to in ka samu saɓanin fatawa da shi, saɓanin fatawan nan baya nuna kai mutumin banza ne, kuma saɓanin fatawan baya nuna shi mutumin banza ne, kuma wannan baya nuna kuna faɗa. To yanzu sai in ka saurari media, in malamai sun samu saɓanin fatawa, ko mutane suke magana, sai kaga kamar suna fahimtar kamar malaman nan wai suna faɗa ne a tsakaninsu. Wannan shi yake kai al'umman baya. Ko ɗalibanka ne kake saɓanin fatawa da malam wane, ka fahimtar da su saɓanin fatawa kuke da shi, ba faɗa kuke ba, to za a samu sauƙi. Kamar ka nuna a faɗa kake da shi, to yanzu ɗalibanka ma za su yi faɗa da shi. To in sun yi faɗa da shi, ɗaliban shi kuma ba za su bari ba, su ma za su yi faɗa da naka ɗaliban. To yaushe za a haɗa kai? Babu. Ta ce na ce malamai suna da saɓani tun daga sahabbai. Me yake kawo saɓanin fatawa? Shine rashin, ko in ce fahimtar nassin Alƙur'ani ko nassin hadisi. An gane? Misali, na sha kawo muku misalin hadisin Banu Ƙuraiza ko? Annabi ya ce kar ku yi sallah sai a Banu Ƙuraiza, kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Ƙuraiza. Suna tafiya, kafin su kai Banu Ƙuraiza la'asar ta yi. Sai wasu suka ce mu yi sallah, wasu suka ce annabi ya ce kar mu yi sallah sai mun je Banu Ƙuraiza. Suka ce wanda suka ce mu yi sallah suka ce ai abin da annabi yake nufi Mu yi sauri sallan ta same mu a can, mu yi marmaza kafin la'asar mu je can, la'asar ta mana a can mu yi sallah. Abinda Annabi ke nufi, wannan baya nuna in mun yi iya ƙoƙarin mu mun yi sauri sallar ta same mu ba mu kai ba, mu yi sallan a hanya. Suka ce a tunda Annabi ce kar ku yi sallah sai a Banu Quraiza, ko sallar ta yi a hanya ko ba ta yi ba, dole ko sai kun je Banu Quraiza, ko za ta wuce ne sai kun je Banu Quraiza, can Annabi ya muku umarni ku yi ta. Wasu suka yi sallah, wasu ba su yi ba. Suka tafi, bayan sun dawo suka gaya manzo Allah. Manzo Allah bai kuskurantar da kowanne a ciki ba, domin maganan tana iya ɗaukan dukkan ma'anoni. An gane wannan? Shehul Allama bin Baz, kun san kafin ya rasu shine shugaban masu ansa fatawa na malaman duniya. Sheikh Nasiruddin Albani a daidai wannan zamanin duk duniya babu wani abin da ya bayyana, duk duniya ba wani malamin hadisi irinsa. Abin da ya bayyana a daidai wannan lokacin, wato wanda aka san shi, duk da akwai malaman hadisi sosai, amma shi ya shahara kuma an san shi a wannan ɓangaren. Suna da saɓanin fatawa da malaman Saudiya akan me? Akan niƙabi. Shi Albani ya tafi akan cewa niƙabi ba dole ba ne mace ta sa niƙabi. Malaman Saudiya sun ce wajibi ne, shi ya ce ba wajibi ba ne. Me hujjar malaman Saudiya? Suka ce Allah ya umarci mace ta rufe jikinta. Me yasa aka ce a rufe jiki? Saboda bayyana al'auranta yana jawo kwaɗayi zuwa gare ta, yana jawo zinace-zinace. Shi yasa aka ce ta sa hijabi babba ta rufe jikinta. Har aka faɗi siffar hijabin da musulunci ya yadda mace ta sa. Shi Albani, Allah ji kansa, Shehul Allamatul Muhaddis, ya rubuta littafi Jalbabul Mar'atul Muslima, wato jalbab, abin nan, sutura da mace za ta sa da siffofinsa da kauninsa da waye-waye. Amma ya ce wannan niƙabi ta rufe fuskanta ba wajibi ba ne. Malaman Saudiya suka ce wajibi ne. Me hujjansu? Suka ce tun da mai aka ce mace ta rufe jikinta, an ce a rufe jikin nan don gudun fitina ne, to min babi aula a ce an rufe fuska, domin fuska ita ce farkon fitina. In za ka ce mace kyakkyawa ce, a ina za ka fara gani ka ce kyakkyawa ce? Eh, to sai suka ce to ai in dai an ce a rufe jiki don fitina, to ba inda yake da fitina don kamar fuska, dole a rufe. Kun fahimci wannan? Suna da hujja ko ba su jaje? Shi yasa za ka ga da wuya ka ga wata mata a Saudiya ba ta sa niƙabi, saboda fatawan malaman Saudiya, su Usaimin duk fatawarsu kenan. Nasiruddin Albani ya kawo hujja, ya ce ga hadisi nan, wannan Fadl bin Abbas, kanin Abdullahi dan Abbas, an zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata mata, Fadl bin Abbas yana kallonta. Kai, mata dai akwai matsala. Sahabi ne fa, kun ji duk irin imaninsu. Annabi ya sa da kanshi ya karkatar mishi fuska haka, in Annabi ya ɗaga hannu ya daina kallonta, sai ya juyo ya kalle ta. Ya ga kyakkyawa ko? Sahabi ne fa mai imani. An gane ai? Allah ji kan Kala Rawi. Eh, ya ce wai in kana kallon mace wani ya gifta, wai ya gifta, wai kamare shi, shi jawo maka kai kallo biyu kai laifi. Kun san Kala Rawi malamin sunna ne. Wallahi tallahi in kai karatu za ka gane Kala Rawi malamin sunna ne. In na gaya muku wani abu za ku yi mamaki. Ku je ku bincika duk wa'azin da Izala suka yi na sunna da maganan da suka yi akan ɗarika da bidi'a, wallahi in ka bibiyi kasusuwan Kala Rawi za ka ga ya faɗi magana. Sai dai ne bambanci, shi da yake yana da wasa da sa dariya da maganganu kaman na irin wanda kake yana rahan da ake ganin bai kamata malami ya faɗa ba, shi sai ya faɗa. To sai ake ganin kawai kaman abun dariya yake yi, amma ya karantar da mutane sunna kuma ya karya kashin bidi'a sosai a Kano. Ya sha ɗaure, ka je ka karanta tarihinsa ka gani. To akwai maganganunsa da yawa da za ka ɗauka, sai ka ɗauki maganganun da ya tabbatar da sunna, wasannin kuma ka bar masa, eh, kai daidai yadda shari'a ya ce. Allah ya shiryar da mu.
To Fadlu bin Abbas sai ya kalle ta, Annabi ya juya mata, sai ya sake juyowa ya kalle ta. Sai Nasiruddin Albani ya ce, to kaga wannan hadisin, idan da rufe fuskan mace wajibi ne, da Annabi ya umurci wannan matan ta rufe fuskanta. Yana da hujja ko bai da shi? To yanzu shine wannan ya nuna Nasiruddin Albani yana faɗa da malaman Saudiya kenan. To kun ji na ɗauko mana tun daga can sahabbai ko? Kun ga mun gangaro har wannan zamanin mu. In an ce za mu ɗauko irin wannan, wallahi za a kawo muku ya fi 100. A kowane zamani akwai saɓanin da malamai suka yi akan fatawa. To abin da nake jan hankalinmu da malaman da suke karantarwa da ɗalibai da suke zama a midiya su yi karantarwa, wallahi in dai kana yi ne don Allah, to saɓanin wani malami da wani malami a fatawa baya nuna cewa wa'annan malaman biyu ‘yan banza ne ko wani ɗan banza ne a cikinsu, baya nuna kuma suna faɗa ne. To ina ne ake ɗaukan suna faɗa? Sai ka ga wajen yin raddi. Raddi halal ne, Ƙur'ani yana yin raddi. In ka karanta Ƙur'ani yana cike da raddi, ko ba haka ba? Kafirai suka ce, mali hazar rasul yakulu ta'am wa yamshuna fil aswaq. Me ya samu wani irin annabi ne yana cin abinci yana yawo a kasuwa? Allah musu raddi ko bai yi ba? Raddodi ga sunan a Ƙur'ani, raddodi ga sunan a hadisi. To amma idan kana raddi ma mutum a matsayinka na malamin sunna, ku ringa sauraron raddi irin na Malam Jafar, za ku gane yaya ake raddi a sunna. Wato ka kawo ilimi da ilimi, ka kawo matsalar da mutum ya kawo, ka kawo dalilan nasa, sannan ka kawo dalilin da yake nuna dalilinsa ba mai ƙarfi ba ne, sannan ka kawo naka fatawar, ka kawo dalilin da yake nuna mai naka ne yake da ƙarfi. To sai ka bar mutane da ɗalibai kuma masu hankali sai su dubi hujjojin, hujjar da suka gamsu da ita ita ce gaskiya, to sai su ɗauka su yi aiki da shi. Domin malamai suka ce, in dai kai mai sauraro da gaske kake sauraron malamai ko, to Allah ba zai taɓa barin ka cikin ɓata ba. Komai bayanin da malamai suka yi, Allah zai baka haske ya nuna maka malamin da ya bayani na gaskiya a cikinsu. Kama in ya koma ka faɗi ka ci mutuncinsa ko ka faɗi wani aibinsa ko aibin iyayensa ko wani abu, to kaga wannan ya tashi daga ne raddi na addini, ya koma ne zage-zage a tsakani, ya koma cin mutunci. Kuma haramun ne ka ci mutuncin ka ɗan uwanka musulmi, tunda Annabi a hajjin bankwana abubuwa uku ya faɗa manya-manya ko, yace ku sani Allah ya haramta muku jininku kamar yadda ya haramta wannan rana naku, da me, da mutuncinku ko da dukiyanku, haka ne in ba na manta ba, hajjatul wada. To kaga daga ciki abin da aka haramta cin mutunci. To malamin nan ko sa'anka ne, ba daidai ba ne ka ci mutuncinsa, balle kuma kana kasa ka ci mutuncin malamin da yake sama da kai. An gane ai? To Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya gyara mana gaba ɗaya, mu gyara halayenmu. Daga cikin saɓanin Sheikh Allama da Bin Baz da Nasiruddin Albani wajen sallah, idan an taso daga ruku'i ina za a sa hannu? Suna da saɓani akan wannan. Sheikh Albani ya ce idan ka taso daga ruku'i, ba in kai kabbara duk sun yi ittifaki za ka ɗora hannunka ko? To in ka taso daga ruku'i ina za ka sa hannunka? Albani ya ce za ka saki hannunka ne. Me hujja? Ya ce ga hadisi nan, Annabi ya ce in ɗayanku ya taso daga ruku'i kowace gaba ta koma inda take, ko kuma kowane gaba ta koma yadda take. Akwai bambanci? Inda take da yadda take akwai bambanci? Eh? Zaka yace inda take to asalinta ake magana, shine ma'anar yadda take. Zaka in kana hannunka ya asalinsu yake? A sake ne. Yace to tunda an ce su koma yadda suke, to sai ka sake su. Bin Baz ya ce a'a, sai da yayi martani a cikin wani littafi, sunan littafin Salasa Rasa'il.
Matsaloli uku ya ansa a ciki aka buga littafin, ina nan da shi ƙarami haka. Daga ciki wannan matsalan tana ciki da ya yi magana a kanta, ya mai da raddi ma Albani. Ya yabi Sheikh Albani ba kaɗan ba, ya ce ko shakka malami ne, masanin hadisi, malami ne, ya yabe shi. In ka ga yabon da Bin Baz ya mishi, wallahi za ka yi mamaki. To haka ya kamata, ɗan uwanka ya yi kuskure, to ka faɗi alheransa, sannan ka faɗi kuskuren. Amma kana faɗi kaman kana cin mutuncin shi, wannan cin mutuncin sai ya jawo wasu su daina sauraron su. Kaga yanzu ka zamo sanadiyan haramta alherin da yake yaɗawa ma wasu. Me za ka gaya wa Allah? Sai Bin Baz ya ce, amma in mutum ya taso zai mai da hannunsa ne. Me hujja? Ya ce ga hadisi. Sai kawo hadisin da Albani ya kawo, ya ce idan Annabi ya ce in ka taso daga ruku'i kowace gaba ta koma inda take, to ai yanzu ba ana maganar rayuwanka ba ne, ana maganar ibadar sallah ne. To kuma kana cikin sallah an ce ka yi kabbaran harama, an ce ka yi haka. To yanzu ka yi ruku'i ka sake su ka riƙe, an faɗi yadda za ka riƙe su a ruku'i, ka taso an ce kowace ta koma, to kafin ka je ina hannun suke? Ai nan suke, to nan za su dawo. Wannan shi yasa kaga wasu malamai sun taso sai su sake hannu, wasu sun taso sai su riƙe. Wanda suke riƙe sun fi gamsuwa da fatawan Bin Baz a nan, wanda suka sake sun gamsu da fatawan Albani ne ko? To amma dukansu hadisi ɗaya suka fahimta, kowa ya fahimci ga abin da hadisin yake nufi. Har Bin Baz yake bai yiwuwa a duk cikin sallah tun daga farko har ƙarshe a gaya maka duk inda za ka ajiye gaɓoɓinka, amma a ce ba a faɗa maka inda za ka ajiye hannunka in ka taso ba. Kawai tun da ya ce kai kabbaran harama ka ɗora hannunka, to ai shi kenan, ana nuna as far as mutum yana tsaye a sallah to riƙe hannu yake yi. An gane? Shi kuma Albani ya ce duk wanda ma ya taso ya riƙe hannu ya yi bidi'a. Ku duba Sifatu Sala, a ciki ya kawo wannan magana, ya tsananta ya ce ya an yi bidi'a, ya ce domin sahabbai ba a taɓa ruwaitowa wani ya yi haka ba cikin sahabbai. Kamar ka ɗauka in sahabban duk sun fahimci kowace gaba ta koma suna maidawa ne, ai kaga ba buƙatar sai a ruwaito a ɗora hannu tun da farko an ɗora. To wannan saɓani ya nuna cewa akwai wanda ba malami ba a cikinsu, akwai wanda ba na kirki ba. To wannan ina jan hankalin 'yan uwana ne, ɗaliban ilimi da malamai masu karantarwa. Idan za ka yi raddi ma mutum, ka dubi alhayansa, ka dubi kuskurensa. Mutumin da duk ya shekara guda yana karantar da mutane, to in dai ya san karatun kuma da gaske yake yi, to ina ganin in Allah ya so, in ka auna abin da ya karantar sai ka samu alherin da ya karantar ya fi yawa akan kuskurensa. To don me za ka gyara kuskuren kuma ka aibanta shi alhali yana da wasu alherai? Ko lahira fa alheri da sharri ake gwadawa, ko ba haka ba? To dai je lahira alherinsa ya fi yawa, kai kuma akan kuskure ɗaya, kuskure ma kila ba da gangan ba, ka aibanta shi, ka aibanta shi, ka haramta ma mutane da dama alherinsa. Saboda jahilai suna da riko da malami. Wani wallahi malaminsa ya faɗi abu ko duk duniya in kun taru ba za ku iya canza mishi ba, sai in malamin ne ya canza mishi. Me yasa yanzu kuka ga yan bidi'a duk abin da za a yi in an ce shehi ne ya faɗi shi kenan? Duk wa'azin da za ku yi, duk ayoyin da za ku jawo, sai su ce muku maƙiya annabi ne ku. Ba haka ba ne ba? Abun mamaki, na ji wani malami yana cewa wai silsilan hadisi ma da kake faɗi, wai duk yanda aka yi sai ka samu ɗan ɗarika a ciki. Kuma ana kallon shi a ƙasar nan a matsayin babban malami. Wai ne, wai in ka ce ka karanta, gunwa ka karanta, ya karanta, gunwa ya karanta, shi ma gunwa, wai dole sai ka samu akwai ɗan ɗarika cikin malaman shi da ya koya mishi. To abin tambaya, yaushe ne aka samar da ɗariƙar?
Gaya mana shekarar da aka samar da ɗariƙa. Kowa ya san shugabanta ai. Shugabanta bai da tarihi, yaushe aka haife shi, yaushe ya yi karatu, sannan yaushe ya farar da ɗariƙar. To tambayan da za mu ma wannan malami shine, wa'inda suka zo kafin ɗariƙar, to su kuma ya addininsu yake? Tunda su sun karɓa ga wane ga wane har annabi, cewa har annabi fa, to wanda suka zo kafin zuwa ɗariƙan, to su waye suka karɓa wanda yake ɗariƙa ne a ciki? Ya ambato su Imamun Nawawi, ya ambato su Ibn Hajar al-Asqalani da manya-manyan malamai, Ibn Taymiyyah da wasu, ya ce duk ai a cikin malaman su da wannan mai Siyar A'lamin Nubala, wane ne, Imamu Zahabi, duk ya ambato su, ya ce wannan ma ɗan ɗariƙa ne Ash'ariya, wannan ma kaza, ya yi ta kawowa. To kafin duk waɗannan malaman, kafin ma shugaban ɗariƙar, to su waye wanda suka karantar da addini? ‘Yan ɗariƙa ne? Duk wanda ya ce sahabban annabi ‘yan ɗariƙan Tijjaniya ne, wallahi ya kafirta, don ba su santa ba ma, kuma annabi suka bi. To kun ga ana faɗin son zuciya, ana kuma yin kurakurai. To amma aƙalla in za ka mai da martani ka bayar, wannan ɗan ƙaramin misali ne na bayar. Yanzu wannan tambaya na san sai dai a yi tawili, ba za a iya ansa ta ba. Sabon annabi ba su yi ɗariƙa ba. To ba yadda za ka yi ka ce su da suka yi dakon addinin nan, yau ɗariƙa ta fito daga baya, kuma ka ce wai duk wanda ya ce ɗariƙa ba daidai ba ce, to wai dole wai ta hanyar ɗariƙa ya samo addini. Allah ya sauwaƙa, Allah ya shiryar da mu. Babu in shiƙaƙil kamar lokaci yayi? Subhanallahi, la haula wala quwwata illa billah. Ai ji nake. To abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Yanzu dai kun ji wannan ainihin zuwan hayaki ya riga ya faru. Malam ya kawo dalilai da yawa wadda ban ambata mana shi ba, saboda ya kawo ayoyi da suke nuna cewa a hayakin nan an riga an yi shi, don wasu suna kawo zuwan hayakin kamar yana cikin alamomin da za su zo na tashin kiyama, amma ya riga ya wuce. Sannan sati mai zuwa in Allah ya kai mu za mu karanta wan shakkal kamar, yadda wata ta tsage. Za ku ga yadda suka nemi aya Allah ya tsaga wata, sai da kowa ya ga watan a tsage. Shi ma insha Allah sati mai zuwa za mu karanta wannan in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amma lokacin nan yana gudu da yawa ko? To Allah ya ba mu aljanna, ya nesanta mu daga wuta. Matsalolin mu Allah ya yi mana. To mu fara addu'an ne? A to ai annabi yayi ko? Yawwa, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Eh, Allah ya mana maganin wa'anda ba za mu iya maganin su ba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.